لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد نبينا محمد رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Na yi wa ‘yan uwa, iyayenmu da kuma ƙannanmu da ‘ya'yanmu zuwa wannan daura ta 17, yau 4 ga watan Jumadal Ula, wata na biyar, bayan shekarar jata 47 bayan ɗari da dubu ɗaya, yau 26 ga watan 10, watan Oktoba, shekara 2025. Yakun Allah za mu tashi a shafi na 33, shafi na 33, inda malam ya ce sababu ikhtilafin rajuli anil mar'a, dalilin da ya jawo aka samu bambanci tsakanin namiji da mace. Ba tare da na shiga cikin bayanai masu zurfi ba, zai kyau mu ji abin da malam ya faɗa game da nuna bambanci tsakanin namiji da mace. A nan ne za mu tausaya wa junanmu, za mu san cewa Allah Tabaraka wa ta'ala ya yi hikima da ya halicci namiji namiji, ya yi mace mace, kuma kowanne yana alfahari da kansa. Idan kaga an samu namijin da baya son kasancewarsa namiji, to kasancewa ba mutum ba ne. Idan aka samu matar da bata alfahari cewa ita mace ce, ita ma ba mutum bace. Duk mutum na hakika mai hankali cikakke, mai tarbiyya, mai tsari, mai ɗabi'a yadda Allah ya halicce shi, za ga yana son abin da Allah ya masa. Ko da mutum, alga misali, ana samun irin wannan abubuwa wajen mata, ba ta da gashi, sai ta dinga damuwa, ba ni da gashi, ba ni da gashi, ba ni da gashi. To menene? Haka Allah yake so ya ga mutum, sai mutum ya haƙura. Ko kuma namiji ne ce ni baki ne, ni baki ne, ni baki ne, duk abin ya dame shi, me yasa ni baki, wani fari? Ba wani abu ba ne, ba wani abu ba ne. Haka Allah yayi, haka Allah yake so ya ganni. Ko ba ni da kuɗi, wani mai kuɗi, ni ba ni da shi, haka Allah yake so ya ganni. Kai haƙuri akan abin da Allah ya maka. Amma Allah ba kowa damar neman haƙƙi da neman abinci da neman ilimi da neman lafiya. To mutum ya ba da zuba ƙoƙarinsa wajen biyan buƙatarsa, wajen neman abin da yake so, Allah zai taimake shi. Amma idan Allah ya baka matsayinka, to ka sani Allah baka wannan matsayi ne wanda yake dan ya jarrabe ka. Allah ya fari fari dan ya jarrabe shi, haka Allah ya baki baki dan ya jarrabe shi. Ya yi mai gashi mai gashi dan ya jarrabe ta, idan ta sanya gashinta inda yake ya halatta a bisa tsarin addini. Haka wacce ba ta da gashi kanta kaman gwiwa, haka Allah yake so ganta, ita ma jarraba ce, in ta yi haƙuri za ta samu lada. Haka namiji talaka ko baƙi ƙirin, ko kuma a ce ma mutum makaho ne ko kuturu ne, to jarabawa ce ta Ubangiji, in kai haƙuri ka nemi Allah ya fitar da kai daga cikin halin da kake ciki, Allah zai fitar da kai insha Allah. Malam ya ce wa min ikhtilafi wazifati ar-rajuli wa mahami, daga cikin saɓani da aka samu na daga bambanci game da aikin namiji. Wazifa ita ce aiki. Aikin namiji, kowa san aikin namiji. Aikin namiji ya fi ƙarfi wajen nuna ƙwanji, nuna maza-maza, abinda za a yi da gabbai, da ɗaga murya, da motsi-motsi, guje-guje, duk aikin namiji ne. Ita ko mace, abinda za a yi da ƙasa-ƙasa da murya, ba a amfani da gaban jiki, ba a sauri-sauri, wannan harkan mace ce. Yace wa mahamihi an wazifati almar'a, da kuma abin da aka ɗora masa a rayuwa wanda ya samu bambanci da abin da mata ko mace take aikatawa, wa mahamiha, na daga abin da aka ɗora mata. Wato akwai aikin namiji a bisa ɗabi'arsa, idan ya yi aure ana ɗora masa nauye-nauye. Akwai ɗabi'ar mace a bisa halittarta, in ta yi aure ana ɗora mata wani nauye-nauye wanda da ba ta da su. To shine za ka ga bambanci kamar da malam zai gaya mana. Yace tarattaba ikhtilafun fil ahkami shar'iyya, saboda irin yanayin halittarta sai wannan ma ya tasiri a bisa dokoki na shari'a. Har a shari'a akwai bambanci. Iyakaci aikin lada ɗaya ne. Idan namiji ya sallah za a bashi ladansa 25 ko 27. Ita ma in ta sallah a cikin jam'i za a bata lada 25 ko 27, ba bambanci. In ta yi azumi za a bata ladan azumi in na namiji, ba bambanci. In ta bada zakka za a bata ladan zakka in na namiji. Idan namiji je aikin haji za a bashi lada irin na mace in ta je aikin haji, ba bambanci a nan. Amma inda ake samun bambanci a wasu abubuwa ne daban Wanda tabbas ya dace a ce an samu bambancin a ciki. Yasa Allah da ya tashi bayani game da falalan mumini namiji da falalan mumina mace, yace innal muslimina wal muslimati wal mu'minina wal mu'minati, sai nuna cewa akwai muminai maza, akwai muminai mata, amma matsayin su ɗaya. Da kace ke cewa wadh-dhakirina Allah kathiran wadh-dhakirati adda Allahu lahum maghfiratan wa ajran azima. Yace lahum dukkaninsu, gafarar da namiji ya samu ita mace ta samu. Ga bambancin da za a samu shine aljanna namiji yana da matekun aljanna, yana da hurul ain, ita mace ba ta da hurul ain, sai dai ta samu miji na gari, in ma mijinta na duniya in suka yi biyayya tare suka yi aiki na ƙwarai, ko idan mijin ya kauce bai abin da Allah ke so, a bata wannan mijin da ya zo duniya aikin alkhairi wanda ya fi mijinta falala. Saboda haka malam sai ya ce daga cikin irin wannan bayanai na bambanci tsakanin namiji da mace ce ash-shahada, yin shaida. An yi mutuwa, Allah ji kanmu gaba ɗaya, an yi sata, an taɓa hakkin wani, an yi laifi, to ana buƙatar shaidu. To malam sai ce ishtarata al-islamu li hadhihi al-mas'alati rajulain. Shahada da ake a wajen alƙali ko kuma a gida ko a unguwa, to lallai ana so a kafa shaida, ana buƙatar namiji guda biyu. Namiji guda biyu, wane ya zo ya ce ne wane dan wane, na ga kaza, an yi kaza a gabana. Ta ce to kai baka wadatar ba, ina ɗaya namijin, shi ma a samo shi. Ya ce ni ma ni wane dan wane, ina nan aka yi, ina ganin abin nan, har na hana su ba su hannu ba, aka yi abin. To sai malam ya ce fa in lam yakun rajulun, idan ya kasance ba a samu namiji ɗaya daga ciki ba, ya ce fa rajulun wa imra'atani mimman tardawna min ash-shuhada. Idan aka samu namiji guda biyu sun wadatar, sai kasance ɗayan baya nan, sai mata guda biyu, to ba za a ɗauki mace ɗaya ba, sai da a ɗauki mata guda biyu, su ne a madadin namiji guda ɗaya. Malam sai ka mana aya kama qala Allah ta'ala, kuma da Allah ke cewa fa in lam yakuna rajulaini fa rajulun wa imra'atani mimman tardawna min ash-shuhada. A shaidun nan ana buƙatar namiji guda biyu, idan ba namiji ɗaya a samu mata guda biyu, mimman tardawna, daga cikin wanda kuka yarda da shaidar su. Malam ya ce laisa imtihanan, ya ce ba dan raina darajar mace aka ba ko wulaƙanta ta, aw ihtiqar lil mar'ati, ko kuma kaskantar da ita, aka ce namiji ɗaya mata biyu, wa innama bi hukmi fitratiha, saboda a bisa yanayi na ɗabi'an mace yadda Allah ya halicce ta, mace ƴar taushi ce, ƴar hutu ce, ƴar haƙuri, ƴar kuka, duk an santa da wannan. To sai shari'a ta kalli wannan lamarin, abu kaɗan sai dagula mana tunani. Mace ba ta ɗaukan abubuwa da yawa, ba za ta iya ba. A ce yau ga mace ita ce mai gida, ta tafi aiki ta dawo, sannan ta kula da harkar gida, ta kula da aikin ciki, ta kula da aikin waje, ba za ta iya wannan al'amuran. Sannan kuma ta kula da 'ya'ya, abubuwan sun yawa. Malam ya ce qalilatul ihtimam bi umuril jara'im, ya ce mace ba ta cika kula da harkar wato laifuffuka ba. Akwai matar da ba ta ganin jini, in ta ga jini sai ta fashe da kuka. Akwai matar da ba ta yanka zakara, in ta ga wuka za a yanka zakara sai ta suma ko da firgici. Ni ban taba ganin matar ta yanka rago ba da sallah ta yanka rago, ban taba gani ba. Kuma ya halatta yanka idan sallah babba ta zo, kina da kuɗi za ki layya, ya halatta ki layya, mijinki yayi ke ma ki. To na ga mace ta yanka da kanta ban taba gani ba. Saboda mata a bisa ɗabi'a suna tsoron jini. Kuma ana samun nurses, matan da suke aiki asibiti, ga jinin suna gani, amma wajen yanka dabba da rai sai ku suna jin tsoro ko kuma ba sa so. Sannan mace bata cika riƙe laifi ba, kisa Allah ya sanya mace ta zama ita ce matan namiji, saboda miji zai mata laifi sau 10 sai ta manta. Idan kun ga an samu akasin haka, abin ne ya lalace, za ta tuno masa laifin da ya shekara 20, tana lissafa ɗaya bayan ɗaya, kamun kaza, kamun kaza, kamun kaza. Allah ya gyara. Aula bai'i wa shara, ko kuma harkar sai da sayarwa. Sau da yawa mace za ta gaya namiji in ka tafi kasuwa ko in ka je wajen aiki ka so mana kaza da kaza da kaza da kaza, gida babu kaza, sai ka ga mafiya ya so ya kawo bai manta ba. Idan kuma mace za ka bata sautu, to ka tuna fa abin da ya kai ta kasuwa shi za ta samu, sai ta siyo abin nan na kasuwa na karan kanta, Kai kuma naka ka ba da sautu guda biyar, sai ta kama guda biyu, sauran guda uku suna ina? Na manta. Mafi yawa ana irin wannan. Wal mudayanat, da magana akan bashi. Ba kowace mace in ta karɓi bashi take bayarwa ba. Wata ta manta nawa ne, lissafin yayi yawa, al'amura da yawa. Wa ma siwaha, da makamantan haka. Faqad la tantabe, ta yi ba za ta iya tunawa ba, ba ta iya kulawa ba. Aw tansa bi hukmi ishtighaliha, ko kuma ta manta saboda mai ta shagaltu da ayyuka fi Tarbiyatul Aulad. Ƴaƴanta biyar, ga ɗaya ana shayar da shi, ga ɗaya a baya, ɗaya wancan yana kwance baya da lafiya, wancan ya tafi makaranta, mai gida baya nan, babu wuta, sai an sayo itace, sai an samo ruwa, sai an yi niƙa, sai an yi daka, abubuwan sun mata yawa. Sannan a bata wannan ayyuka da yawa, sannan ke ce za ki je kotu ki kafa shaida cewa an yi kaza a gabanki, abubuwan sun mata yawa. Za ki je kasuwa ki so kayan miya, ke kaza, abubuwan sun mata yawa. Mala ce wa tadbirul manzil, da kulawa da gida, ta yi shara, ta gyara inda kamata ta gyara, ta share can, ta gyara can, ta yi wanke wanke, duk ita kadai, ta dafa abinci, duk ita kadai, ga yara. Yasa za ku ga wasu iyayen suna cewa yara ku je ku wasa a waje. Duk da cewa shi ma akwai illolinsa, a tura yara su yi wasa daban, ita uwar ba ta kusa da su. Kuma yara su zauna kusa da uwarsu tana kunna wuta, shi ma haɗari. Ta tafi can da jawo ruwa, yaron ya tafi wajen wuta, shikenan. Ai abin da ba a so. Ko ta tafi wajen haɗa wuta, yaron ya wajen rijiya. Matsala kala kala. Ko da zamani ne, shi ma a kicin yadda ake yi, yaron yana ganin babarsa tana kunna gas cooker, shi ma ya ce zai kunna. Tsawonsa ya kai ɗan shekara 10 ko shekara 7. Irin wannan akwai matsaloli kala kala. Sai uwa ta dage za ta kula da irin wannan. Akwai irin lokacin da Suleiman yana Suleiman, akwai matar da a wancan block ɗin na ƙasa. Wallahi matar tana kicin tana harkarta, yaron ya rarrafa ya tafi ban ɗaki, akwai irin bahon nan da ruwa a ciki ya kifa. Ya wutsul wutsul, ya wutsul wutsul, daman kai yana cikin ruwa, ba za ka ji ƙara ba. Wallahi yaron nan sai gawarsa aka ɗauko. To wannan laifi za ka bata, ɗabi'a ta ce. Bai kamata ma miji ya ɗaga murya a kai ba, saboda ɗabi'ar mace mantuwa. Mantuwa. Mala ya ce wa ghairu zalika min al-umur al-muhimma. Da wasu abubuwa irin wannan masu muhimmanci. Adif ilaiha ma taqumu bihi min ar-rida'. Yace ka tuna ka dora mata cin nauyinta da Allah ya bata, rida, shayarwa. Mace tana shayarwa da hankalin tana kan ɗanta. Shi yasa mace ba ta iya hada shayarwa da daka ba. Shayarwa da dafa abinci, tabbas abincin nan zai ƙone. Amma ta shayar yaron nan ya bacci ko ta saba shi a baya sannan ta tafi aikin kicin, wannan yayi daidai. Amma ga yaro kina shayarwa sannan kina tuka tuwo, ba zai yiwu ba, ko kina haɗa miya, tabbas gishiri ko magi zai yawa, ko ki zuba masa yaji. Wata ɗanki hankalinki na kan ɗan, shi za ku ga ɗan yana kallon straight to her eyes, idan ta yake kallo kai tsaye. Ita ma kuma tana kallon sa, tana bashi lazimi da lamani. Yaro na in ka girma ka zama kaza. Tana kallon sa, yaro na in ka zama kaza mutumin arziki. Ba shi ta shiga la. Wa ma yantabu min al-hayd, da kuma yanayin da mace take samun kanta na rauni idan al'ada ta zo mata. Duk ƴaƴan mata, ƴaƴan Nana Hawwa'u suna al'ada. Wata matar in ta fara al'ada abin tausayi, daga ta yi baki, ta yi duhu, ta yi ƙuraje, ba ta da lafiya, wata ƙafarta ta kama, da kyar take tafiya, wata ciki, wata mara, abin tausayi. To haka ba ta yi ɗaukar nauyin waje ba. Wata kuma idan jinin yayi yawa ma ba ta iya tafiya ba, saboda abin ba daɗi, ba sai na yi bayani ba. Wan nifas, ga jinin haihuwa, ta haihu da wahala, ga jini na zuba, ga jikinta duk yayi ciwo, gabbanta ciwo, hankalinta bai dawo ba, ba ta da test, ba ta jin ɗanɗano ba, shi sa suke mata kunun wannan, kunun menene ma, kunun kanwa, saboda bakin baya ɗanɗano, sai a yi mata ƙauri, a yi mata ganda. Yanzu yan zamani ba a musu gandar, ba su san akwai sirri a ciki ba. Wannan abun akwai sirri wajen mace, a yi mata gandan nan, sannan da yamma a dinga gasa mata hanta. Na san abubuwa sun yi tsada, amma a gasa mace mai jego hanta yana dawo mata da jini. In sai a mata wayo, sai a so mata maltina da madara. A ce kin zubar da jini, sha maltina da madara. Ina a so miki hanta a gasa ta, ba dafa ba, gasawa za a yi. Tana cinta mai ruwa ruwa, ruwan ke dawo. Sannan ki je a yi miki dukan wankan nan.
Tausa ce, ba su gane ba, sun ɗauka wai azaba ce. Idan aka samu tsohuwa 'yan shekara 60 70 za ta yi miki wannan wankan, wallahi lafiya zaki. Ta taushe nan, ta murƙu da can, ta haka haka. Sati ɗaya sai ka ga mace ta dawo fes, wallahi. Allah ya ƙara mana lafiya. To wannan matar tana cikin wannan yanayi, za ta iya kula da harkar gida? Za ta iya kula da shaidar da aka bata? Tuni ta manta da wata shaida da wani rikici da aka yi, ba ta iya zuwa ta yi shaida ba. Bisa mala ya ce in kanat ma'aha wahidatun ukhra tudhakkiruha, in ya kasance tare da ita akwai wata, sai ta tuna mata abin da ya faru. Fa yakunu zalika asbatu lil haqq, sai ya zama wannan batu idan aka samu wata ta tuna mata zai fi tabbatar da gaskiya. Wa adfa'u lil zulmi, zai kuma kawar da zalunci. Fa zalika qaulullahi ta'ala, shine inda Allah ke cewa an tadilla ihdahuma wa tudhakkira ihdahuma al-ukhra. Idan ɗaya ta manta, sai ɗaya ta tuna mata. Ɗaya ta manta saboda me? Matsalar rayuwa yau da kullum, iyali, mai gida, ƴaƴa. Wancan kin tuna shaidar da aka yi a guri kaza, laifin da aka yi? Wallahi na manta, tuna mun. Sai an tuna mata. To fa tudhakkira ihdahuma al-ukhra, sai ɗaya ta tuna mata abin da ya faru. Mala ya ce fa shahadatul mar'i qabilaha al-islam. Musulunci ya karɓi shaidar mace, saboda a da jahiliya ba a da shaidar mace ba. Ba addinin da ya ba mace daraja, ya ba ta kima kamar addinin musulunci. Da an maida mace kamar sil'a, commodity, abin sayarwa. Da sayar da mace ake. Idan kun ga mace ba a sayar da ita ba, to ƴan dangi ce, ƴaƴan masu kuɗi ko ƴaƴan sarakuna, ko mijin ko baban jarumi ne mayaki. Amma duk talaka, wani bucan manomi mara kaza, sai a sace iyalansa. Subhanallah. Ko nan ƙasa Hausa an yi a da. Mata da mai gida sun tafi gona da 'ya'yansu, mafiya ba suka dawa daidai ba. Amma a fauce ɗan ko a sace matar, an sha yin haka. To idan mijin jarumi ne, mayaki ne, sai ya gama da barayin. Allah kiyaye. Idan kuma mai kuɗi ne, da ba su je gona ba, abincin za a nomo a kawo musu, a siyo a kawo, balantana gidan sarki. To haka rayuwa take a da. Amma da duk talaka sai da Allah ya da shi. Walam yarfudha, musulunci bai jefar da shaidan mace ba, ala an yashabaha shahadatu imra'atin thaniya, amma da sharadi cewa lallai wata matar ta zo ta taya ta shaida. Wanda wajen description, wajen bayani me ya faru, me ya faru, ta yi ta rage abubuwa guda biyar suka afku, ta ba da guda biyu, ta manta uku, ko ta ba da uku ta manta biyu, ko ta manta ɗaya, to sai ɗaya ta tuna mata in ne sai in ta manta. Aw lam tantabih, ko kuma bata kula ba, ihqaqan lil haqqi, dan a tabbatar da gaskiya, wa daf'an lil zulmi, dan a kawar da zalunci. Wannan shine misali na farko inda ake samun bambanci tsakanin namiji da mace wajen shaida. Namiji zai zo maza guda biyu, amma sai a sa mace a madadin namiji guda ɗaya, mata biyu. Bambanci na farko kenan. Bambanci na biyu shine almirath, raban gado, inheritance. Raban gadon nan shine idan iyaye suka mutu, ko kuma wanda yake da haƙƙi zaka iya gadansa ya mutu, to akwai haƙƙin da ake rabawa namiji da mace. Allah ya ce lizzakari mithlu haddil unthayayn, cewa namiji yana da rabon ko kasan mata biyu, za a ba namiji biyu a ba mace ɗaya. Wannan akwai hikima da yawa a ciki wanda malam zai zana mana. Yace laysa hadran li huquqil mar'a, Allah ba ya haka ba ne dan ya watsar da haƙƙin mace. Ya za a ba namiji haƙƙi biyu, ki mace a baki ɗaya? Ai wannan an wulaƙanta ki. A'a, Allah bai haka ba. Wa hashahu, Allah ya kiyaye Allah a ce Allah ya irin wannan dan zalunci da wulaƙanta mace. Allah ba zai wannan ba. Bal hifazan alai, sai dai dan ya kula da hakkinta, kare mata hakkinta da darajarta, kada a bata aiki, kada a wahalar da ita. Yanzu lissafin kuɗi ma wahala ne ai. Yanzu mutum a jibge masa buhun kuɗi a ce ya ƙirga, an wahalar da shi. Ba da ku ƙirga ku bin bayani. Allah ga misali, ku ce kaza aka samu, wahala ce. To sai aka rage mata. Mala ce zalika anna almar'ata akhadhat haqqaha min almirath. Yace na farko mace an bata hakkinta, wanda wasu mutane da kafin musulunci ba sa ba mace haƙƙi. Suka ce ai mace idan an zo yaƙi tana yaƙi? Aka ce ba ta yaƙi. Mace tana zuwa kasuwa da so abinci, ta je daga Kano zuwa Lagos ko Port Harcourt ko daga nan zuwa Dubai. Akwai matan da suke zuwa Dubai, amma da yake tafiya ce mai sauƙi, jirgi ake hawa ai. Ta je Dubai, ta je inda ta so kaya, mace ce, amma tafiya ce mai daɗi. Inda tafiya ce a doki, a raƙumi, kuma hanyar akwai barayi, za ta je? Ba za ta je ba, ba ta je ba.
Ba wanda zai shiga wannan harkar sai wa? Sai namiji mara tsoro. Wani namijin ma ba zai iya zuwa ba sai jarumi. To a da ba sa bata komai, komai yi miki ake, saboda akan me za a baki? Amma musulunci sai bata hakkinta. Akhadhat haqqaha min al-mirath wa akhadha ar-rajulu dhi'fa ma akhadhat. Namiji ya ɗauki ninki biyu akan abin da ita ta ɗauka. Li'annahu mukallafun bil infaqi alaiha. Me yasa aka ba namiji kashi biyu aka ba mace kashi ɗaya? Saboda dolan dolan namiji ne ya ciyar da ƴar uwarsa. Alaga misali, namiji da mace, babansa ya mutu, akwai babarsu, babarsu za a ba ta thumuni 1 over 8. Ragowar dukiyar tunda ba kowa za a bawa namiji da mace, sai a raba gida uku. Lizzakar mithl hadhul unthayn, kashi biyu namiji, kashi ɗaya mace. To baban ya mutu, ita ma babar, ita ma abar tausayi ce, sai ta dawo wajen ɗanta namiji babba, sai ta zauna a gidansa. Kuɗin da aka bashi kaso biyun nan, sai zai je ya siyo abinci, ya je kasuwanci, ya ci da babarsa, ya ci da ƙanwarsa ko yayarsa. Kuɗinsu na nan, tumuni na babarsa yana nan a aje, ita kuma ragowar na ƙanwarsa yana nan a aje ko yayarsa. Idan za a je asibiti da kuɗinsa za a yi, in sallah ta zo da kuɗinsa za a yi, in za a yi mata aure, in babarsa za ta ƙara aure, ba tumunin za ta ɗauko ba, a'a, da kuɗin ɗan za a yi mata aure. Ƙanwarsa da kuɗin ɗan yayanta za a yi mata aure, ba da kuɗin gadonta ba. Kisa daga cikin kuskuren da ake yi, sai mu ce babanta ya mutu, sai a ce kawo kuɗinki a miki aure. Kuma zan mai amfanin ku? Me yasa shari'a ta baku kashi biyu akan kashi ɗaya nata? Kuɗin ku za ku ɗauko ku yi mata kayan ɗaki da komai da komai. Kuɗin ta ya huta, a sa mata account ko a sa mata a cikin leda tana leƙawa tana gani, ko a cikin akwati, hankalinta na kwantawa. To daga cikin hikima shine malam yake gaya mana. Wa daf'ul mahr laha, zai ba da sadaki in za a yi aure ko zai aure, zai ba da sadaki. Wa daf'un nafaqati lil mu'tadda, haka idan ya kasance matar ta je an sake ta, ala kiyaye, saki uku, za ta zo ta idda, ko kuma mijinta ya mutu, za ta yi idda. In ta dawo gidan kanwa, ta dawo gidan yayanta, kudinta za ta ɗauko na gado ta ci abinci, ko a gidansa za ta ci abinci? A gidansa za ta ci abinci. Ko ya ce ta dawo gidan, ko mahaifiyarsa ta dawo gidan ɗanta, ɗan zai ci da ita ne da me? Da kuɗin da yake hannunsa. Wa hiya ghairu mukallafa bi zalik, shari'a ba ta ɗora mata ta ciyar da kanta ba. Fa ikhtilafu nasibiha fil mirathi an nasib ar-rajul innama huwa natijatun li ikhtilafi wadhifatiha an wadhifati ar-rajul. Bambancin da aka samu game da nasibi, rabo, percentage da aka ba namiji wajen rabon gado ya ninka na mace, ya samo asali ne saboda a ɗabi'ar yadda yanayin ɗabi'ar namiji take da ɗabi'ar mace akwai bambanci. Namiji ya ninka mace tunani, ya ninka ta maza-maza, ya ninka ta ƙoƙari, ya ninka ta tunanin yadda za a samu biyan buƙata. Mafi yawa mata da yawa tunaninsu baya wuce hancinsu ko baya wuce kewayensu, surrounding ɗinsu. Kaɗan ne suke hangen gobe ko suke hangen kwana 2 ko sati ɗaya ko wata ɗaya, ba a cika samun su ba. Amma namiji sai maka plan ɗin shekara 10 a yanzu. Yana zaune yana tunanin shekara 10. Akwai mutumin da yake fara shirya kayan auren yarsa ana haihuwarta daga yau yake fara ajiya. Wasu matan kuma ba kowa ne yake irin wannan abun ba. Wata sai ta ga ta shiga sakandare, to ashe muna da aure, sai a fara shaura shekara 5 ta gama, ko shaura shekara 6, shaura shi ko ya fara tuntuni. In ma bai fara babu jari, abin na cin ransa. Sai ku ya kasa kiba, ya kasa murmurewa, ya kasa nutsuwa, kullum tunanin ya za a samu kuɗin da za a fita kunya. Amma ita mace ba ruwanta, ba ruwanta da wannan fargabar. Yasa Allah ya cire mata da yawa hauhawar jini, da ya sa musu hauhawar jini mai ƙarfi da sun tafi lahira lokacin su bai ba. Allah ga misali, saboda abin da ke samun mace kadai ciki ya ishe ta tunani. Ciki kawai ya ishe ta jininta ya hau ya kai inda ma ya tsallake inda ake tunani. Amma sai Allah ya bar shi ya limitin ɗinsa. Cikin hikima ta Allah Tabaraka wa ta'ala, sai da ce jininta ya hau amma kuma yana sauka. In kaga mace ta mutu ta hanyar hauhawar jini wajen haihuwa, haka Allah ya kaddara.
Amma bala'in da ke kan namiji da tunaninsa da abubuwan da zai yi a rayuwarsa sun shallake abin da mace take iya ɗauka. Malam ya ce haka ta kasance ne walaysa intiqasan li haqqiha, da Allah ya bata kashi ɗaya ya ba namiji kashi biyu ba dan a rage hakkinta ba ne, au karamatiha, ko a rage karamcinta da mutuncinta da bacu ɗinta, sai dai an yi ne dan a mutunta ta, a rage mata liability, a rage mata nauyi. Daga cikin bambanci tsakanin namiji da mace, fifiko da ake samu a ciki akwai addiya fil qatli ghayr al amd. Akwai kisa da mutum yake yi al'amd, da gangan mutum ya ɗauki abin kisa ya kashe mutum. Wannan annafsu bin nafsu ne, kai kisa za a yi kisa. To akwai kisan da mutum zai yi bai niyya ba, ko ba da ghairu musaqqal ba, abu mai nauyi ba, kan mutum ya ɗauki biro ko ɗauki littafi ya buga kumawa ne, sai kuma ajali ashe kan jini ya zo, jini ya taru, yana bugawa shikenan sai rai ya fita. To ga wannan ghairu amdin, ba da ganganye ba. Amma mutum ya ɗauki guduma, ya ɗauki rodi, ya ɗauki ƙarfe, ya ɗauki itace ya buga mutum, dama wannan ya niyya, in ma bai niyya ba dai ka ɗauki abin da zai kisa ne. To akwai abin da ke kuskure ne, mutum na saman bene sai ya watso ruwa, ruwan nan sai ya zo daidai tsakiyar kan mutum kwanyarsa, ashe idan Allah ya nufa abin da yana taɓa kansa zai mutu, shi bai san ma ba. Ko mutum ya watso abu ta taga, gwangwani ko wani abu, ashe da mutum bai san da mutum ba. Kun ga wannan kuskure ne. To malam ke cewa akwai bambanci tsakanin diyyar mace da diyyar namiji idan ya kasance an samu irin wannan kisan ba na gangan ba. Yace fa inna min al-hikmati an yufrad al-islamu diyat ar-rajul dhi'fa diyat al-mar'a. Daga cikin hikimar da yasa shari'ar musulunci ta ninninka diyyar namiji da zai bayar akan diyyar mace, saboda namiji ga amfanin da yake. Yace li anna al-maqtula hina ma yakunu rajulan, sir wanda aka kashe shi namiji ne, an kashe namiji to za a ba da ninki abin da za a ba mace. Yace faqad khasirat al-ailatu rajulan kana yunfiq alaiha. Matsayin namiji, namiji mai gadi ne, protector ne, merchant ne, dan kasuwa ne. Namiji is a hero person, jarumi ne. Idan an zo rikici shi zai kare gidan da bakinsa ko da kuɗinsa ko da jikinsa, sai ya tafi ya so ya dawo. Su suna zaune a cikin inuwa. Wace ce mace? A inuwa aka santa. In banda matan zamani masu sai mun fita waje, sai mun sha rana yadda namiji yake. Da ba a haka, mata inuwa suke. Mun taso mun kakanninmu in za su tafi suna ko za su tafi dubiya, da asusu ba suke tafiya, kuma su dawo da almuru idan an fara kiran sallar magariba. Ba a san sun tafi ba, a san sun dawo ba. Shikenan, wa sallaman taslima, salatin mata, a zauna lafiya. Amma yanzu rana tsagwai tsagwai za ga mata sun fito wai biki, ina da biki, su bikin ma bai san da su ba, sun ce su ne bikin, sai sun fito dole. Allah ya shirya mana. Haka mace ba addinin da ya bai da mace ‘yar gata sai addinin musulunci. Yasa wani ce kalmar da ta dace a gaya mace a turanci fragile. Me fragile? Duk abin da yake zai iya fashewa, ko abu mai taushi mai laushi zai iya lalacewa, haka mace take. To lallai a kula kar ta lalace. Wani ce almar'atu kadhahab, ya ce kaman gold. Gold me ya kamata a yi da shi? A sanya shi a cikin box a rufe, a sa a cikin akwati a rufe ta, haka ya kamata a yi mace. To da idan gold ya zama exposed da iska da wasu awa, me zai duhu zai yi. Amma kullum gold a rufe me yake karawa? Haske ke karawa. To haka mace take, haka musulunci ya bai da mace. Abin da yasa musulunci ya ce idan an kashe namiji za a bashi diya ninki bi akan ta mace, saboda namiji shi ke wannan sana'ar, yake samo abinci, yake hidima wa gida. Fa ta'khudhu a'ilatuhu ad-diya dhi'fa ma idha khasat imra'atan ghayra mukallafatin bil infaq. Amma idan an kashe musu mace fa, za a ba da rabin abin da za a ba mace. To da mace ba ce sai kin je gona ba dole, ba ce dole sai kin je kasuwa ba dole, ba ce sai kin fatauci ba, a'a, ba wanda ya dora miki sai kin ci da mutanen gida. Amma namiji dole sai ya ci da mutanen gida. To sai a kashe shi, to za a bashi diya mughallaza, diya mai ƙarfi. Bal hiya yunfaqu alaiha, ita mace ci da ita ake. Fa kana ikhtilafu diyati bi ikhtilafi alwazifati bayna ar-rajul wal mar'a.
Yasa aka samu bambancin diya tsakanin namiji da mace. Namiji mai amfani ne sosai, Allah ya ɗauke shi, ita kuma amfaninta kaɗan ne, sai aka ce a ba da kaɗan. Bambanci na huɗu shine ar-ri'asatu, ri'asatu daula wal imara, shugabanci. Na'am, ya halatta mace ta yi shugabanci tsakanin mace da mace. Idan class ne na mata ne, a samu shugaba mace. To amma inda namiji mabiya ko headmistress ce, principal mace, alga misali, da maza a ciki, tana jin wahala. Sai ta samu haɗin kan malamai maza santa ta maganin ɗaliban nan maza. Tashin hankali ne gare ta. Akwai 'yan daba, akwai marasa mutunci, akwai marasa kunya. Sura minti ɗaya. Saboda ballantana a ce shugabanci na ƙasa, ke zama gwamna ko ke zama kake shugaban ƙasa, abu ne mai nauyi ƙwarai da gaske. To shari'a musulunci sai ta rage wa mace wannan nauyi. Yace inna min khasa'isi ri'asati dawla aw al-amir fil islam, daga cikin siffofi na shugaba ƙasa a musulunci ko kuma gwamna a musulunci, an yakuna imamin fi salah. Ana so gwamna ko shugaban ƙasa ko sarki zama yana limanci a sallah, yana jagoranci a sallah. To a zo a sa mace, kuka zaɓi shugaban ƙasa mace, gwamna ku mace, sai mu zo mu sanya ta a nan mu bita, akwai hadari. Wa qa'idan askariyan, lallai shugaban ƙasa ya kasance shine general na yaƙi. A da lokacin da yake yaƙi, shugaba shi zai fito, ya fito na fito da abokan gaba, ya ce ku je. Amma idan shugaba ya makale a baya, ya ce ku jama'a ku je a kashe ku, wannan ya zama shugaba? Ya zama shugaba ba. Shi shugaba shine a gaba, ya nuna jarumtaka, ya kare jama'arsa, ya sai da ransa don jama'ar su rayu. Wannan shine shugaba. Su su koshi, shi bai koshi ba. Sai na Umar radiyallahu anhu yake cewa cikin sa na kullawa, ya ce qarqiri aw la tuqarqiri hatta yashba atfalul muslimin. Yace cikin sa ya kuga, ya kugi, ya kugi, ya ciwo, ya ciwo, ya ce ba za ka koshi ba har sai ƴaƴan musulmi sun koshi. Wannan shine shugaban da ake so. Idan an zo sa tufafi, ka sa tufafi irin na jama'a, kada tufafin ka na buɗe kowa, saboda a dukiyarsu ka samu. Wannan shine shugaban da ake so. To sai kasance wal mar'atu la tastati, mace ba ta iya shugabanci ba, ba ta iya limanci ba. Kisa ba kyau mutum ya sallah a bayan mata. Allah ga misali, kan mutum ya tafi a ce masallacin mu a waje yake a fili haka, nan gaba maza baya mata, sai su malam Siraji suka zo daga baya. In suka sallah a bayan mata ba su da sallah, saboda babu nutsuwa, babu nutsuwa. Amma sallan namiji ta yi idan aka zo gaba, sai namiji, sai mazan su tsallake matan, sai su kuma inda maza suke, a sa mata a baya. Haka aka yi a zamanin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, haka aka yi a zamanin sahabbai, mata suna baya, maza suna gaba. Amma shi yasa ba a samun mace ta zama ita ce limamiya saboda fitina. Mala ce wala yumkinuha an taquma bi mithli hadhihi al-mahami li fitratiha, saboda ɗabi'an mace da rauninta. Da ya ga mace mai ƙwanji, na ta faɗa a nan wajen, za ga namiji nan ɗinsa ya rabu, nan ɗinsa ya kumbura, haka haka, jijiya ko ƙashi, Allah ga misali. Amma mata ba ruwansu, jikinsu sokaf, haka a zauna lafiya kawai, sallaman taslima, ba rikici ba waici. To irin jikinsu irin yadda ake so su yi. Shi ko namiji jikinsa mai ƙarfi ne, to je ka ta ƙarfinka. Ita mace taghlubu alaiha al'atifa. Al'atifa shine wato tausayi da su. Duk in kaga mace mafi yawa, in dai ba mace ce zuciyarta ta kekashe ba, ta bushe, akwai tausayi tare da ita, akwai rahama tare da ita. Har cewa suke ma in ka zo kasuwa kaga wannan alhajin yana sai da kayan miya, waccan mata tana sai da kayan miya, tafi wajen mace, ta fi tausayi, ta fi rahama. Duk abin da zaka siya, namiji na sayarwa, mace tana sayarwa, ka je wajen mace ka fi samun sauƙi. To ashe mace a bisa ɗabi'ar ta shari'a take kallon ta. Wal dha'fi jismiha, saboda raunin jikinta. Sannan wa mururiha fi fatarati haml, sannan ga kasancewarta tana da ciki wani sa'in. Wata mata tun da ciki na shiga ake kasa sanin kanta da gindinta, take rudewa, ta rude, ta rudar da mijin, ta rudar da mutanen gidan da dangin gaba ki duk a rude, a ta tafiya asibiti. Sai an gano ciki ne, sai hankali ya kwanta, amma nan ma ba a hakura ba, ta dinga laulayi. Mata da yawa kashi 65 suna laulayi. Wani laulayin ma abin tausayi, wata rame ta zama kaman kashi, wata kumbura ta yi fus, ba da irin abinsa.
Wata bata mai gidan na so ya ci a masa miyar shanu da miyar man shanu da wasu abubuwa, sai ta ce ba ta son ƙanshin man shanu. A so man gyaɗa, in na ji man gyaɗa amai zan yi. Sai a rasa me za a ci a gidan, kuma a haƙura ba za a ci ba saboda a kwantar mata da hankali. To haka wannan matar bai kamata a bata shugabanci ba. Yasa za ku ga duk wanda suke a nan wurin, mun faɗi wanda suke shugabanci, kamar Margaret Thatcher ta England, ta mulki wajen shekara 8 ba ta haihu ba. To irin wannan a bada misali a ce ga shugaba ta haihu, ka ga yadda za a yi. An shiga layin awo da shugaban ƙasa, an zo layin haihuwa da shugaban ƙasa, ta haihu ana suna ya shugaban ƙasa mace. Aga abin babu daɗi. Mulkin wa zai kula da mulki? Babu. Yasa shari'ar musulunci ta ce mace kada a bata shugabanci, ko da gwamna ne. Gwamna Allah saka masa da alkhairi, aikinsa ba inda bai je ba, in ma fitila in ma kwalta. An ce da kansa yake zuwa ke ganin aikin da ake yi. To ya za a ce gwamna ta zo, gwamna mace da cikinta tana sunkuyawa cikin kwalbati da hawa fitila da wajen gine-gine? Ba zai yiwu ba, ba zai yiwu ba. Sannan wa tams shine farkon al'ada. Matar da bata fara al'ada ba sai a lokaci na farko, farkon al'ada tana jin jiki, tana shan wahala, sai a hankali al'ada take tafiya, a hankali a hankali take raguwa. Wa ghayra zalika min ad-dhuruf allati tamurru biha al-mar'atu duna ar-rajul. Da makamantan irin wannan gurare da mata suke samun irin wannan abubuwa a rayuwarsu banda namiji. Fadlan adami jawaz al-imamati fi salati laha, ya ce musamman ma a ce mace kada ta zama limamiya. Akwai wasu musulmusul suka fito a America da Europe suna limanci, suka sa mace ta zama limamiya. Wannan fitina ce da hadari, wannan musulunci bai yarda da shi ba. Ko sun twisting tsarin ɗin musulunci, sun canza tsarin musulunci, sai a sa ga namiji ga mace a gefe, ga namiji ga mace a gefe, ga limamiya mace. Wannan ɓanna ce. Wai da ake a coci haka za a yi. Mu ba a ce mu tsarin coci ba. Ba a ce mu tsarin coci ba. Musulunci daban, coci daban. Tayyib, wannan shine abin da za mu tsaya a yau. Mala ce unzur kitabul mar'ati fil Islami li Sheikh Faisal Maulawi. Littafin wannan bawan Allah ya ƙara bayani kan wannan matsala. Za mu tsaya nan insha Allah, shafi 35, akan bambancin mace da namiji. A nukta ta biyar shine at-talaq, saki. Saki a hannun wa yake? Me yasa ba a ba mace saki ba aka ba namiji? Za mu ji abin da malam zai faɗa insha Allah. Aqulu qawli hadha, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.